A yanzu yanzu nan za ku ji babban dalilin da isa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya Allah wadai da tayin da zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya mishi. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da isa magoya bayansa suke ta rububin cewa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC. Sannan za ku ji babban dalilin da isa mai girma Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, ya ɗaura ɗamarar cewa zai buɗe sabuwar jam'iyya, ma'ana shi ma fa zai yaƙi Bola Ahmad Tinubu. Sannan za ku ji babban dalilin da isa shi kansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake ƙoƙarin cewa shi ma zai buɗe sabuwar jam'iyya domin ya fito takarar shugabancin ƙasa. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa har yanzu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bai yi magana game da haɗakar jam'iyya ta SDP da ake ta yi game da cewa Malam Nasiru A. Rufai da kuma Atiku Abubakar da kuma Peter Obi da kuma wasu jigajigai suke ta ƙoƙarin cewa su ga sun kafa sabuwar jam'iyya. Sannan kuma za ku ji da babban dalilin da isa shi kansa ministan tsaro, wato Badaru Abubakar Talamis, yake ƙoƙarin cewa zai ajiye mukaminsa domin ya san da cewa shi ma fa a koda yaushe kuma a kowane lokaci za a iya mishi kantawaye. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa shi kansa Barau Jibrin Maliya, wato shugaban dattawa na arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya baki ɗaya, za ku ji babban dalilin da yasa shi ma yake fara shirye-shiryen cewa zai ajiye kujerarsa, domin ya fahimci cewa shi ma fa za a iya mishi turin je kan mutu kamar yadda aka yi wa uban gidansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Akwai dai matsatsalu da yawa a cikin arewacin Najeriya wanda a yanzu za mu warware muku zare da abawa, musamman ma abubuwan da suke damun arewacin Najeriya da kudancin Najeriya. Sai dai kafin nan ya kamata mu waiwaya ɓangaren abubuwan da suke waiwaya ko mu ce suke damun arewacin Najeriya, musamman ma ɓangaren rashin haɗin kai da kuma ɓangaren ta'addanci da yake damun arewacin Najeriya, inda har yanzu an rasa wani babban jigo ko wani babban shugaba da zai fito yi magana game da wannan matsatsalu da yake damun arewacin Najeriya. A yanzu a arewacin Najeriya kama za mu iya cewa ta'addanci ya riga ya zama ruwan dare, kama yadda za mu iya cewa Boko Haram ta zama ruwan dare, inda a yanzu ma ba zancen ta ake ba, inda a yanzu 'yan bindiga daɗi da kuma masu garkuwa da mutane inda yanzu suka riga suka yi ƙaurin suna kuma sannan suka zama ruwan dare a cikin arewacin Najeriya, inda a yanzu masu garkuwa da mutane sun kai matakin da har za su fito shafukan sada zumunta su bidiyo live, inda za ka hau ka kallace su ga sanan suna magana, ko kuma ka kira su a waya ku yi magana, ko kuma su ɗora bidiyonsu a shafukansu na sada zumunta. Amma duk da haka wai an kasa gano inda wato bakin zaren yake. Da kamar a ce zaka kuskura ka zagi wani babban shugaba a cikin arewacin Najeriya, da anan fa zaka gane Allah ɗaya ne, ka sani cewa wallahi ko cikin mahaifiyarka ka koma, ka sani cewa sai an binciko ka. Amma tunda talakawa ake zagi kuma talakawa ake kashewa, talakawa ake wulakantawa, talakawa ake muzantawa, har yanzu shugabannin namu sun kasa cewa kuma, duk da dai a dan wannan lokacin sun fito suna iya abubuwan da suke yi wajen ganin cewa sun magance matsalar. Amma mun san da cewa suna yi ne ba don komai ba saboda gyara gobansu, domin zaɓe yana ƙara tunkarowa kuma zaɓe yana ƙara tahowa. Sun san da cewa idan ba su magance wannan matsatsalin ba, to fa a koda yaushe zaɓen fa da za a je na 2027 za su iya fuskantar gagarumin matsala a koda yaushe kuma a kowane lokaci. Idan kuwa muka ce za mu garzaya ɓangaren mai girma Kashim Shettima, mai girma Kashim Shettima fa har yanzu ya kasa cewa komai, inda har yanzu bai ce komai ba, domin an ce alamun fashiru ga mai girma Kashim Shettima wani alamar tambaya ce, kuma sannan akwai alamun matsatsalu daban-daban wanda an ce idan ya buɗe baki yi magana, to fa tabbas za a iya tawarware, ma'ana zai iya furta abin da ba zai yi wa jam'iyyar daɗi ba. Jam'iyyar APC har yanzu tana fuskantar matsatsalu daban-daban, musamman ma game da cece kuce da kuma maganganun da ake ta yi a kanta, inda wasu da suke ganin cewa jam'iyyar fa za a iya ƙwace mulki a kanta. Sai dai zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, mun san da cewa in dai da rai da lafiya ba zai taɓa yadda a ƙwace wannan kujera ba, inda 'yan jam'iyyar adawa suke ganin cewa fa ƙwace wannan kujera shi yafi komai sauƙi, wato shi ne zai fi komai sauƙi a hannun zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Sai dai masu hasashe sun bayyana cewa fa babu ta za a ƙwace wannan kujera lokaci ɗaya, duba da cewa akwai fa abubuwan da suka faru a zaɓen da aka gudana a shekara ta baya, ma'ana a 2023. Idan ba manta ba, Muhammadu Buhari ya yi dukkanin abin da zai yi wajen ganin cewa ya magance matsatsalun da suke gudana game da abin da yake tafiya tsakaninsa da Bola Ahmad Tinubu, inda wasu da yawa suka bayyana cewa Muhammadu Buhari ya nuna kiyayya baro-baro game da zaɓen wato Bola Ahmad Tinubu, musamman ma game da canjin kuɗi da ya kawo. Alamu ba ya sa ya amfani da takardar kuɗi a lokacin zaɓe ba, inda wannan lokacin idan ba manta ba talakan Najeriya ya sha mutukar azaba a wannan lokacin, inda a wannan lokacin akwai wanda da yawa Suka rasa rayukansu a gadon asibiti, wasu kuma suka haɗi zuciya suka mutu, wasu kuma yunwa ta kashe su. Kuma fa ba don komai ba saboda tsabagen yunwa da talauci da fatara da ake fama da shi a wannan lokaci. Domin a wannan lokacin kana da kuɗi a account ɗinka, ba ka da damar da za ka yi amfani da shi. Sannan kana da kuɗi a jikinka, ka sani cewa dole ka je ka kai shi banki. In ba haka ba, kuɗin zai dawo ba shi da amfani, domin ko ka je wani gurin ka sani cewa ba za a karɓa ba. Mutane da yawa sun yi matuƙar tafka asara a wannan lokacin. A iya tsawon wannan 'yan kwanakin ba za a irga adadin mutanen da suka samu karayar arziki ba, da kuma waɗanda suka faɗa mummunar jinya, da kuma waɗanda suka rasa rayukansu. Amma duk da haka, mai girma zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi namijin ƙoƙari inda ya kawo kujerarsa tsaf ba tare da maguɗi ba. An tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu bai yi maguɗi ba, kuma an tabbatar da cewa ya bi dukkanin wasu dokoki da shugabannin Najeriya suke bi wajen ganin cewa sun zaɓi, ko mu ce sun ci kujerarsu, inda a yanzu a Najeriya duk gaskiyarka kuma duk adalcinka, idan fa har baka bada kuɗi ba, idan baka da kuɗi, ka sani cewa babu inda zaka je a zaɓe, tun daga kan kansila har zuwa shugaban ƙasa. Najeriya a yanzu ta riga ta koma idan kana da dama ka dama, idan kuma baka da dama ka sani cewa fa ka koma gefe ka sha kallo. Domin a yanzu Najeriya idan kana da kuɗi, ka sani cewa za ka yi duk abin da kake so a cikin Najeriya ba tare da an ɗauki mummunan mataki a kanka ba. Idan ma ka ga an ɗauki matakin a kanka, to ka sani cewa kuɗin naka ne fa bai taka kara ya karya ba. Idan kuwa kana talaka, ka sani cewa za a yi ba a ɗauke ka komai ba a yanzu a cikin Najeriya. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan dukkanin abubuwan da suke gudana a cikin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya da ma makwabtan ƙasashenmu kama irin su Nijar da Kamaru da Libya da kuma Chadi, har ma da ƙasashen da suka shafi wato inda suke jin Hausa.